Maganar gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kaɗai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai haƙƙinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ina so ne kai mun wani aiki wanda wannan aikin idan har Allah ya sa mun yi shi successfully zai samun maka da kuɗi wuri na guga wuri har naira miliyan 30 naka na kanka.
Wow! Ni kaɗai hajiya? Oh my God. Miliyan 30? Miliyan 30. Kamar wani irin aiki ne hajiya?
Wato ina son a yi wa mai gida na kidnapping ɗin ‘yarsa. Ma'ana ‘yata ta cikina. Wanda za mu nemi kuɗin fansa mai nauyi. Ka ja naka, ni ma in ja nawa. Amma fa ka sani da izinin ita yarinyar.
Ya kamata ka canza sana'a. Bai kamata ka ɗauki rubutu kaɗai a matsayin abin da zai riƙe ni da ni da kai da sauran ɗawainiyar gidan nan ba. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
What? Aisha, idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya min cewa kin gaji da ɗaukan ɗawainiyar gidan nan. Ba wai ki dinga sukan lamarina ba. Ba na so ki dinga mixing wannan abubuwan yanda ke. You should just go straight to the point. Period. In kin gaji kawai kin gaji. Ba wai ki dinga sukan lamarin aikina ba. Wace irin magana ke irin wannan? Wannan ba magana ba ce.
I am trying my best. And I can never be discouraged from doing what is right. And I can never be discouraged from loving you. Amma ya kamata ka sani yau da gobe ya fi ƙarfin wasa.
Ta ya za mu fara kenan?
Samu nutsuwa, zauna tukuna. Wato mijina Alhaji Hashim shahararren mai kuɗi ne na gaske. Sai dai matsalarsa baya sakar mana kuɗi irin yadda matan masu kuɗi da 'ya'yansu ya kamata mu kasance.
Yana da ‘ya ɗaya tilo, amma ita ma kanta baya yi mata irin yadda masu hannu da shuni suke wa 'ya'yansu. Sai dai duk da wannan abun nashi yana ba mu kulawa yadda ya kamata. To amma matsalar babu isassun kuɗi a hannayenmu. Wannan dalilin ne ya sa muka yanke shawarar a yi haka. Domin ta nan ne za a ja manyan kuɗi wanda za su yi maka katanga da talauci.
Of course, yes. 30 million, it sounds marvelous. It sounds marvelous. Of course, yes. Amma kina ganin cewa ba za mu samu tonon asiri daga ita gurin yarinyar ba?
Kamar yadda na gaya maka ne, tun farko mun riga mun tsara duk abin da ya kamata, don haka ba ma tunanin wata matsala. Kai ma kar ka yi ta.
Umma, kina ganin Abba zai yarda ya saki kuɗi kuwa ka?
Na san waye mahaifinki Zara. Na zauna da shi tsawon shekaru da yawa, na san halinsa. Na san abin da zai iya yi, na san wanda ba zai iya yi ba. Mammakonsa kawai ya tsaya ne akan rashin sakar mana dukiya. Amma don iya so, mutuƙar so da kulawa yana bamu. Yana da ƙoƙari ganin ya biya mana dukkan wasu buƙatu ko kula da wani abu da ya shafi lafiyarmu. Yana wannan ƙoƙarin.
Wallahi Umma, abin yana bani mamaki. Ki duba ki ga irin tarin dukiya ta mahaifina. Sau tari zan ga ƙawayena suna hidimta wa ƙawayensu a makaranta. Amma ni sai dai na zuba ido. Daidai da waya ma fa bai yarda ya bani kuɗi na siya ba, sai dai ya siya min. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abba, sun da wuta.
Har ya aka yi?
Abba, dama magana nake so mu yi da kai.
Okay. I'm listening.
Dama ɗazu ne na ga an yi launching ɗin iPhone 12. To shine na ga ƙawata ta yi status ɗin ta ɗazu. Shine nake so Abba ka bani kuɗin na je na siya.
Hakika kin kai ki riƙe ta, amma sai dai ke kuma girman ki bai kai ki riƙe kuɗi masu darajar wannan wai da sunan za ki je ki taya abu ki ɗauka ki saya ba. Saboda haka ni zan saya miki in kawo miki ita. Ina ita Hajiya take?
Tana ciki.
Kira mu ita.
Amma Abba, da ka bani kuɗin da na je na siya da kaina zai fi.
Don't worry, I'll buy it for you. Okay? Alaikum salam. Zara. Oh. Zara. Why are you frowning your face? Lafiya? Ya yi miki shi ko menene kuma ko nawa yake. To amma ki sani Zara, wai in dai kina nufin in ba ki kuɗi ne, ruwan kuɗi ki riƙe a hannunki, ki je ki ɓatar. Zara, lokaci bai yi ba. Ba zan iya haka ba wallahi. In dai ƙirga kuɗi muna muna in baki ko in zuba miki a banki ki riƙa danna waya ko kina sa kati kina cira ki ɓatar. Ba zai yiwu ba Zara. Amma menene problem ɗinki? Me kika nema kika rasa Zara? Eh? Babu abin da kika nema kika rasa. A'a, shin dole ne sai kin ga kina da kuɗi kina, after all mace ce ke fa. At the end of the day aure zaki ki tafi ɗakin mijinki. Huh? So please, ki kwantar da hankalinki Zara. Ke gara ke ma babu abin da kika rasa.
Duk kusan abubuwan da kika faɗa a kaina, ke ma ai kusan haka ne. Me kika nema kika rasa? Eh? To amma fa ki sani, ke kuɗi kike nema da za ki ɓatar. Akwai wanda yana nan shi takalminsa ma ya tsinke. Amma ba a da ƙarfin da za a yi replacing mishi takalmin, ba ma a bashi kuɗin da zai je ɓatar ba. Ko wannan bai ishe ki wa'azi ba?
Amma dai Abba, hakan ba a matsayin da yawa ba kuwa?
Zara kenan. To shikenan. I'll think about it.
Amma dai Abba, da dai an duba buƙata ta an gani dai.
To za a duba. Za a duba. Je ki kawo min kofi, ku zo ki samu ruwan zafin nan.
Mai Zara, wannan dalilin ne yasa na ce ba zai yiwu in barki ki ji kunya a wurin ƙawayenki ba. Dole ne a ɗauki mataki. Ke ma ki fantama kamar yadda kowace 'yar masu kuɗi take fantamawa. Musamman ke 'ya ɗaya tilo. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Yanzu ya za a yi mu haɗu da ita?
Tana can a makarantarsu da ke Yusuf Bala ɗan Jarud. Na riga na gama tsara mata komai. Sauran aikin kuma ya rage naka.
Kamar ƙarfe nawa ake tashin su?
Normally lokacin tashin su ƙarfe 2:30. Amma ranar Juma'a 12 daidai ake tashin su.
Ya za a yi ki baje sawayen idon magauta saboda fataken dare?
Wannan Hausar taka ta yi min tsauri da yawa. Ina buƙatar buɗaɗɗiyar fassara.
I mean direban da yake kai ta makaranta yake ɗauko ta. Shi nake nufi.
Na riga na gama shirya komai akan wannan ɓangaren. Domin na sa shi zirga-zirga wacce ba ta da alaƙa da gida.
Hajiya, ashe kin san makwantar mugu.
Lukman kenan. Maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa.
Assalamu alaikum. Oh my God.
Yara, sannu da zuwa.
Na dawo.
It's unlike you. You're late today. Komai lafiya dai ko?
A lafiya ƙalau wallahi. Amma wasu mutane ne suka zo min da wata harka. Littafin Hausa ne suke so in juya musu shi da kuma na Turanci. Shi ne dalili. Amma har yanzu ban yi finalizing maganar ba.
Amma dai an samu an daidaita ko?
Ito, ba mu daidaita ba, kuɗin da nake buƙata su bani. To, zan dai je in gwada in gani.
To, Allah taimaka.
Ai zan ƙara fita ma in je in same su nan da 2 hours.
Ina kuma za ka ƙara zuwa?
Diya, to idan ban je ba ya za a yi a samu kuɗin? Ana maganar fa a fita a je a samu kuɗi ake. Haba baby.
Okay. To, magana abincin fa, me zai maka for dinner?
Ki dafa min wannan tuwon shinkafa miyar wake.
To, komai kake so zan maka.
Jiya bari in shiga in watsa ban canza kayan nan.
To, shikenan.
You're looking fresh.
Dokan kantar laifi ɗan uwa kar da ka raina shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin. Lukman.
Wai me yasa ko da yaushe idan ka ɗauko dakon kishin ka ba inda kake saukewa sai a kaina? Ya kamata ka sani soyayya mai kishi ba ta tsawon rai. Kuma ka san shi zargi ko addini ma haramun ne ga matar da kake aure, ballantana ni da baka aura ba.
Kina so ki ce min zuciyata an halicce ta babu jini ko kuma wani abin motsi a tare da ita? Ya kike nema kiwo soyayya ta kashin dankali ko kuma na gwaza? Ita soyayya mutum biyu ne suke yin ta. Ɗaya baya yi wa ɗaya dakon soyayya, sai dai mutum biyu su haɗu su juna.
Ok, na fahimci kana so ka ce min kai mai kishi ne, ba kuma za ka bar zuciyarka da zarge-zarge na ba. To menene dan na kula wani shine yake nufin cewa ina son shi?
Wai me yasa ke ba za ki daina karantawa kanki wasiƙa ƙarya ba ne?
Halo?
Na ƙara so ina waje.
Ok, kana bakin gate? Wace kalar mota ce?
Za ki ga wata mota dark blue Peugeot 406.
Ok, Peugeot Blue 406. Ok, ga nan zuwa.
Lukman, Lukman.
Ina fata mahaifiyarki ta sanar da ke komai.
Ta sanar da ni komai. Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21 Falali Guest Inn.
Okay, bye.
Nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman.
Lafiya ne sir.
Ya aiki. Kuna da ɗaki ne?
Eh, akwai ɗaki sir.
Ok, wani iri kuke da shi?
Gashi muna da single room, muna da double suite sir.
No ne.
Shi single room akwai a 16,000, shi double muna da 20,000 sir.
Kai, ba discount?
Eh, zan yi ma discount sir.
Ya kamata a ba da 50% discount. Ko?
Eh, ta ba matsala yallaɓai.
Nawa kenan zai kama?
10,000 kenan sir.
Ok. A ina yake?
Nan kasa ne sir.
Nan ƙasa? Ok. Da wuta da ruwa da dai komai dai.
Akwai ruwa, akwai komai, akwai ruwan zafi. A rubuta ma receipt ɗin ko?
No, just ina zuwa. Bari na fito sai in karɓa ko.
Assalamu alaikum. Yawa Hajiya, B21 shine ɗaki. So nan da 'yan mintuna kaɗan abubuwa za su fara kankama. Kuma insha Allah komai zai daidai matuƙar ba a samu tangarɗa ba.
Ba na tunanin za ka samu wata tangarɗa matsawar baka sauka daga kan gwadaban da na ɗora ka ba.
Nan da minti 30 za ki ji ni insha Allah.
Good.
Zara, ina buƙatar nutsuwarki, okay? Saboda kausasan kalaman da zaki amfani da su wanda su ɗaga hankalin mahaifinki yayin da na sa da ke shi.
Kar ka damu. Ina mai baka shawara mai gaggawar aiwatar da komai kafin lokaci ya ƙure.
Ba ki da wata matsala. Ke dai ki yi abin nan ce miki. Okay? Idan rayuwar 'yarka abin so ce, za ka iya ba da naira miliyan 100 ka karɓe ta a matsayin kuɗin fansa.
Me kake so ka faɗa min?
Nan da awa ɗaya idan kuma ka faɗa wa 'yan sanda, to ka sani ni na yarda na mutu, domin ni ba kowa ba ne, domin a akaunt ɗina bai wuce naira 2,000 kacal nake da shi ba, amma ka sani kai ma 'yarka za ta mutu.
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukuman. Dokan kantar laifi ɗan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba.